Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Najeriya ta sanya tukuicin naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba da masaniyar idda wasu mutane biyu da ake zargi da hamɓarar da gwamnatin Tinubu suke. Mutane da dama ne suka mutu a wani harin fasa gidan yari da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hakanan za ku ji cewar kotu a Isra'ila ta umarci ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta dakatar da yajin aikin da ta fara a wannan makon. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanya tukuicin naira miliyan 20 ga duk wanda ya taimaka mata wurin ganin aka kama wani ɗan ƙasar Lucky Obiyan da kuma wani ɗan Birtaniya Andrew Wynne da ake zargi da kitsa yadda za a kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Tinubu. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto.
Tukwicin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta sanya, wanda ya kai naira miliyan 20, za ta bawa duk wanda ya taimaka mata wurin kama ɗan ƙasar mai suna Lucky Obiyan da wani ɗan Birtaniya Andrew Wynne da ake zargi da shirya yadda za a kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Tinubu. Rundunar ta ayyana mutane biyun a matsayin waɗanda take nema ruwa a jallo saboda shirin suna kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. A lokacin da yake jawabi ga 'yan jarida, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya ce ana zargin ɗan ƙasar ta Birtaniya da kitsa yadda za a kifar da gwamnati tare da jefa Najeriya cikin rudani. Adejobi ya ci gaba da cewa ɗan ƙasar ta Birtaniya ya kama wuri a shalkwatar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, inda ya ƙirƙiri makaranta domin yin basaja a ayyukan da yake shiryawa. Da take ƙarin bayani dangane da tukwicin da ta sanya, rundunar ta ce za ta damƙa miliyan 10 10 kan kowane mutum ga duk wanda ya taimaka mata da bayanan yadda za a kama waɗanda ake zargi.
To ita kuwa babbar kotun tarayyar Najeriya da ke zamanta Abuja ta ba da umarnin a tsare mata mutane 10 cikin masu zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a Najeriya daga ranar 1 zuwa 10 ga watan da ya gabata har zuwa ranar 11 ga wannan watan don sauraron buƙatar neman ba da belin su. An dai gurfanar da mutanen ne bisa zargin su da aikata laifuka shida, ciki kuwa har da cin amanar ƙasa da ƙoƙarin yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma tunzura mutane. Sai dai sun musanta zargin da ake musu. Bayan ɗaukar wancan mataki, mun ji ta bakin shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, Isa Sunusi, ga kuma abin da ya shaida mana.
Kai waɗannan mutane kotu gaskiya karan tsaye ne ga doka, sannan kuma mataki ne da kwata-kwata bai dace ba, kuma muna ganin wata alama ce ta cewa gwamnatin Najeriya ba ta da niyyar ta saurari ra'ayin da ya saba wa nata, sannan kuma ba ta da niyyar ta gyara matsalolin da suke damun 'yan Najeriya.
Za ku ƙalubalanci wannan mataki kenan wajen kare haƙƙin su waɗannan mutane kenan?
To yanzu haka dai muna nan muna bincika abubuwan da suka faruwa, kuma in Allah yadda daga nan zuwa gobe za mu bayyana matakin da za mu ɗauka. Domin mu ba mu yadda ma cewa waɗannan mutane sun yi laifi ba, kuma mu muna ganin ana nema ne a wulaƙanta su, a ci musu mutunci. Muna kira ga gwamnatin Najeriya ta dubi Allah ta janye wannan tuhuma da take wa waɗannan mutane, sannan kuma ta sallame su, a sake su daga gidan yari.
Isa Sunusi, babban daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya kenan. Masana na bayyana matsayin kamfanin tace albarkatun man fetur na Najeriya NNPC na cewar ya fada cikin mawuyacin hali saboda rashin kuɗi a matsayin wani yunkuri na ƙara farashin mai a ƙasar. Kamfanin ya ce dillalan mai na bin shi bashin da ya zarce dala biliyan 6, abin da ya sa wasu daga cikinsu suka daina shigo da tataccen man, matsalar da ta haifar da tsada da kuma ƙarancinsa a Najeriya. Mai magana da yawun kamfanin Olufemi Soneye ya ce NNPC ya shiga cikin mawuyacin hali ne kuma ba za su iya tabbatar da ci gaba da ɗorewar halin da ake ciki na zuba tallafin da zai hana farashinsa tashi daga inda yake a yanzu ba. To a jamhuriyar Nijar kuwa, kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Yamai ta ba wasu sabbin jami'an kwastam sama da 100 gaskiya game da ƙarar da suka shigar bayan da gwamnati ta ƙi ba su damar fara aiki da wato duk kuwa da cin jarabawar ɗaukar su a matsayin cikakkun ma'aikata a shekarar 2018. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Biyo bayan wani zama da ta yi, kotun ɗaukaka ƙara ta Yamai ta yanke hukuncin cewa gwamnatin ta ba wa waɗannan sabbin jami'an kwastam ɗin su kimanin 110 aikinsu ba tare da ɓata lokaci ba, muddin ba hakan ba kuma ta zuba musu kuɗi miliyan 50 na kowace rana har tsawon shekaru 5. Malam Isufu Inda Ibrahim na ɗaya daga cikin sabbin jami'an na kwastam.
Muna tsammanin da ma'aikanta wa'anga na yanzu za su ɗaukan mataki bisa kan wannan abu. Kuma wanda suka ce canjin yanayin ne so muke yi mu gani a ƙasa. Za a sa mutane wanda adda hakkin shi za a sa shi cikin hakkin shi, wanda bai da gaskiya shi kuma za a kwatanta mishi da bai da gaskiya, kuma a sa shi dole dole sai ya aiki da magungunan da doka ta ce. Dan saboda ƙasa ba ta yi sai ana biyar doka.
To sai dai banda hakan akwai wasu jami'ai su 52 da suka ci jarrabawar aikin na kwastam a shekarar 2020 da su ma har yanzu ke jiran gwamnatin ta ba su haƙƙinsu, lamarin ya ci tura. Ɗaya daga cikinsu na sama mai yaƙi ya ce nasarar da takwarorinsu suka samu tamkar ƙwarin gwiwa ce a gare su.
Lalle mun ji daɗi sosai bisa ga wanga abin da ya samu. Tunda ni sai in ce maka mu 2020 ba mu taɓa kamar mu na mu zance ma sam ba a taɓa kai shi shari'a ba. Kina ka gani sai mu ce sakamakon da an ka ba da ƙarfin gwiwa ne gare mu duka. Wanga cece ku ce a ce yau shekara wajen huɗu biyar ya kamata a ce cece ku ga ya ƙare, mutane sun zo sun kama aikinsu.
Har kullum dai sabbin jami'an na zargin ma'aikatar kwastam ta ƙasa SNAD ta hana ruwa gudu wajen ba su aiki. To amma a yanzu shugabanninta da na tuntuɓa sun ce ba su da ta cewa game da wannan hukuncin kotu da ta yanke.
To an gaida Aisha Shehu Kabara. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike kan harin da aka kai gidan yarin Makala da ke babban birnin ƙasar Kinshasa a cikin daren Lahadi. Shaidun gani da ido sun ce harin fasa gidan yarin da aka kai yayi sanadiyar mutuwan gwamman mutane, duk da dai gwamnatin ƙasar ta ce mutum biyu ne kawai suka rasa ransu. Wannan dai ba shine karo na farko da ake kaiwa gidan yarin hari ba, domin a shekarar 2017 sai da aka fasa shi inda fursunoni 4,000 suka tsere. 'Yan sandan Uganda sun kama wasu mata uku da suka fito tsirara-tsirara don gudanar da zanga-zangar nuna kyamar matsalar cin hanci da rashawa da ƙasar ta gabashin Afirka ke fuskanta. Biyu daga cikin matan 'ya'yan wata ƙungiya ne da suka shirya wata zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a farkon wannan shekarar. Lauyan da ke kare su, Aaron Kiza, ya ce an kama matan ne tare da tsare su a ofishin 'yan sanda na Kampala kafin daga bisani a ta su zuwa gidan yari har zuwa ranar 12 ga wannan wata. Kar dai a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kotun ƙwadago a Isra'ila ta umarci babban ƙungiyar ma'aikatan ƙasar ta janye daga yajin aikin da ta kira mambobinta wanda suka fara ranar Litinin domin tilastawa Isra'ila amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta don ceto waɗanda mayaƙan Hamas ke garkuwa da su. Hakan na zuwa ne bayan da dakarun ƙasar suka gano gawawwaki shida cikin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. Dickman ɗan uwa ne ga Carmel, ɗaya daga cikin gawawwakin shidan da aka gano, ya ce yanzu ne ma suka fara gwagwarmayar.
We had information that Carmel is alive just a few weeks before she was murdered.
Mun samu tabbacin cewa Carmel na raye 'yan makonni kafin a kashe ta, kuma sunanta na cikin jerin waɗanda ya kamata Hamas ta sake, amma gwamnatin Isra'ila ta yanke shawarar jinkirta rattaba hannu kan wannan yarjejeniya da za ta ba da damar ceto su.
Unfortunately, we now know that Carmel was a part of the deal that was actually authorized by Hamas, and the Israeli government's decision to delay, to put more terms that made sure that the hostages stayed in captivity and made sure that the hostages stayed in captivity.
Wannan mataki ya tilasta waɗanda aka yi garkuwa da su, kuma abin takaicin ma shine ƙarshen Carmel da sauran waɗanda aka kashe ne ya zo.
And unfortunately, that was the end for Carmel.
Dukkansu shida da aka kashe mun samu daman ceto su. Mu a matsayinmu na makusantan Carmel kuma mambobin ƙungiyar iyalan mutane da aka yi garkuwa da su, abu mafi muhimmanci a yau shine mu ceci rayukan waɗanda har yanzu ke ci gaba da zama a hannun masu garkuwa da su.
All six of them were killed in captivity, and we could have saved all of them. For us, as the family of Carmel and as a part of the Hostage Families Forum, the most important thing now is on the hostages that are still in captivity.
Har yanzu akwai sauran mutane 101 a hannun masu garkuwa.
There are still 101 hostages.
Za mu yi duk abin da za mu iya yi don tabbatar da cewa babu wani iyali da zai sake rasa makusancinsa saboda wannan mummunan mataki na son rai da gwamnatin Isra'ila da wannan ƙungiyar ta'addanci ke ɗauka.
We will try to do whatever we can to make sure that no other family loses their loved one again because of these horrible decisions made by the government and this unbelievable terror organization, Hamas.
Za mu sa a ji mu fiye da kowane lokaci.
This is not just. We will make our voices heard more than ever.
Dickman ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya isa Mongolia a ziyarar farko da ya kai wata ƙasa mamba a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya tun bayan umarnin kama shi da kotun ta bayar a shekarar da ta gabata.
To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.